Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Arif murmushi ya ce, "Anty kenan. Ai wallahi niyyata ko kin ce na bi shi zan ce miki to ne kawai. Amma kina barin wajen zan kama kaina haka kawai a ci kaina babu gaira babu dalili." Murmushi Adifatullah ta yi, bankwana suka yi sannan Adifatullah ta fara bin layi. Tunda ta shiga jirgi magana da mahaifiyarta ta yi mata take yawan faɗo mata a rai. Yanzu idan Taufik ne fa? Ta faɗa ba tare da ta san ta faɗa ba. Taɓe baki ta yi don jikinta yana bata ba Taufik ba ne. Shi mara kunyar ina ne ma zai ce zai tunkare ni. Ai kamar yadda ya bar nonon uwar shi to ni ma haka zai bar ni har abada. Ko kaɗan bana ƙaunar ka, bana son ganin ka, na tsane ka. Wani siririn hawaye ne ya fito ta gefen fuskarta ta goge ba tare da an lura da halin da take ciki ba. Janan rayuwa sai dai ta yi hamdala, babu laifi yanzu tana da sana'o'in hannu kamar su wankau da kitso. Tunda ta gama idda babu namijin da ya taɓa yin sallama da ita, shi yasa yanzu ba ta da bakin magana sai na cewa Tahir ya yi mata asiri, ya mata turan baƙaƙen aljanu. Janan ta wani shinshine kamar ba ita ba, jikinta duk ya tamushe kamar ba matashiya ba. Zaman kitso ya saka ta basir ba ƙarami ba. Ga ƙafafunta duk cin ruwa ya fito saboda wankau. Hannunta tamkar guduma haka ya koma kamar ba Janan 'yar gayu ba, mai ji da kanta. Haskenta yanzu ya disashe, ta zama chocolate kamar ba fara ba. Abincin gidansu kuwa sai ta taka muguwar sa'a ake rabo da ita. Su ma ta kansu suke, shi yasa ta daina saka rai da abincin gidan. Ta nemi aikin yi. Tunda ta kai takardunta har yanzu ba a ƙara kiranta ba, ta yi yawon har ta gaji. Shi yasa ta haƙura ta fawwala wa Allah lamarinta. Tun Taufik yana ganin abin kamar wasa da kuma tausayin Adifatullah, ya ga ashe ba haka ba ne, son ta ne ya yi mishi mamaya ba tare da ya ankara ba. Ya zama wani iri, ya rasa a ina zai samu Adifatullah ya ji daɗi. Ya san yana da ƙalubale a gare shi in har akan soyayyar Adifatullah ne, saboda ba ƙaramin wahala zai ci ba wajen shawo kanta. Shiru yayi yana ƙara tunanin rayuwarsa da Adifatullah. Afnan ta fara gajiya da lamarin Taufik. Ganin yanzu baya bi ta kanta, kowane lokaci cikin tunani yake. Yanke shawara ta yi don kiran dakta ɗin ƙwaƙwalwa a duba mata shi. Ko kararen da ta zuba mishi ta yi affecting ɗin ƙwaƙwalwar shi. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga doctor ya bayyana. Direct ɗakin Taufik ta nufa da shi. Yana kwance kamar kullum. Ko ofis baya zuwa yanzu saboda zazzaɓi ne ke rufe shi kusan kullum. Tana shigowa ta ce, "Yauwa doctor, duba min shi da kyau. Don Allah a yi a magance matsalar kafin iyayenmu su sani." Taufik jin muryar namiji da Afnan a kan shi ya buɗe blanket ɗin da ya rufa. Ya ce, "Lafiya? Afnan, na ga kin min tsaye a ka." Afnan banza ta da shi ta ce, "Doctor, please duba shi da kyau kafin abin ya motsa." Kallon ta yayi ya ce, "Lafiya?" Doctor ɗin ne ya gyara murya ya ce, "Ka yi haƙuri a duba ka mu ga matsalar a ina take." Tashi Taufik ya ce, "Please malam, fitar min daga ɗaki." Doctor kallon Afnan yayi ta ce, "Kar ka saurare shi fa, ka yi abin da ya kawo ka." Ganin Taufik ya zabura ya sa doctor fita da sauri ya bar gidan gabaki ɗaya. Cike da ɓacin rai ya nuna Afnan ya ce, "Ki kiyaye ni, kin fara ƙure ni a cikin gidan nan." Tsaki ya yi mata ya shige toilet tare da banko ƙofa. Ramadan da Humaira kuwa liyafa ta ci gaba. Dan ba ƙaramin lalata suke ta waya ba. Yanzun ta kai ta kawo in ba sa ganin fat ɗin jikinsu ba sa jin daɗi. Kullum su ne shiga bayi a yi ta ɗauka ana tura wa juna. Humaira kuwa ba ƙaramin zayyana Mahir take a idanunta ba. Ga shi Humaira ta sami kishiwar shi ma babu irin lalatar da ba sa yi. Yanzun ta kai ta kawo in har Khadija ba ta san Yanzun ta kai ta kawo in har Khadija ba ta nan yakan gayyaci Humaira ta zo su shashance hankalinsu kwance. Haka ma Ramadan idan ya lura nisan kiwo Humaira za ta yi, yakan gayyaci ɗaya daga cikin 'yan matansa ya rage zafi, tunda har yanzu haɗuwarsu da Hanifa bai yiwu ba, saboda ta sanar da shi mijinta na gari kuma yin hakan zai iya haifar musu da matsala.
Shi ya sa Mahir ya haƙura. Kuɗin da yake tura mata ba ƙananun kuɗi ba ne ba. Dama Humaira ta buɗe secret account ɗinta mai suna Hanifa saboda kwartayenta. Har jinjina wa Mahir take yanda yake narka mata da kuɗi ba tare da sun ga juna ba. Ramadan kuwa yana da tabbacin ya samu Hanifa, jira kawai mijinta yake yi ya tafiya. Fadila ce ta kira Kishwar a waya akan tana so su haɗu. Da kamar ba zai yarda ba, sai kuma ya wani tunani ya je inda take. A wani haɗaɗɗen gadin suka haɗu. Kallon ta ya yi sama da ƙasa ya ce, faɗi abin da za ki faɗa min. Dariya Fadila ta yi ta ce, Malam Kishwar kenan, ya kake? Ya kuma ƙawata da ɗana? Kishwar kawar da kanshi gefe ya ce, na ce ki faɗi abin da za ki faɗa min. Fadila ta ce, ba fa wani abu ba ne, na ga ka wani ɗaga hankalinka, abu ɗaya zuwa biyu kawai nake so shine ka ajiye makaman aikinka ka tuba ka bi Allah da manzansa. Ka huta, idan ba haka ba wallahi tallahi sai na faɗa wa Khadija duk aika-aikar da kake aikatawa a doron ƙasa. Dariya Kishwar ya bushe da shi ya ce, Fadila kenan, ba sai na maimaita miki akan ko ni wane ne ba. Kin san ni ciki da bai, kin san waye mahaifina a garin nan. Kin san muna da mulki da dukiya, zan iya sakawa a kashe min ke a kashe banza da wofi. Kaza sai ta fi ki daraja a wajena. Kar ki yi tunanin ko ina jin tsoron ki ne, a'a, ina so ki saka a ranki. Tambaɗewa da matan bariki yanzu na fara. A wajen Khadija ni mumini ne kuma nagari. Kina tunanin zan bar ki ki ɓata min sunana a wajenta? Ke, ni fa da ba don Allah ya jarrabce ni da mahaukaciyar soyayyar Khadija ba, wallahi tallahi da tuni na rabu da ita. Amma idan kunne ya ji, matsawa ya fara shinshinar gashin kanta yana ƙoƙarin hugging ɗinta. Sauri ta yi ta matsa a wajen ta ce, jaki bunsuru kawai da shi, ta faɗa a ranta a ɓace. Kishwar lashe leɓɓansa yayi yana wani irin kallo, girgiza kai yayi ya ce, yau zan nuna miki ni ainihin bunsuru ne Fadila. Baki san waye Kishwar ba. Juyawa yayi ya shiga motar shi ya tayar, tuni ya kira waya ya bada umarnin a yi gaggawar kai mishi Fadila guest house ɗinsa. Fadila hawaye ta fara, lallai bariki babu komai a cikinta face saɓawa Allah da kuma tozarcin duniya. Shi ya sa tun ran da ta ga Kishwar shi ne mijin Khadija tsoro da nadama da fargaba suka dirar mata. Lallai mutum abun tsoro ne. Tashi dai ta fito za ta tsaida keke napep, kafin ta ankara har an sure ta an shigar da ita mota. Direct guest house ɗin Kishwar aka kai Fadila. Fadila tana hango gidan ta tabbatar da guest house ɗin Kishwar aka kawo ta, saboda ta san gidan farin sani. Gabanta na faɗuwa ta ga sun sure ta sai cikin gidan. Kishwar yana zaune kan wata lallausar kujera. Hannunsa riƙe da remote yana canza channel. Harara Fadila ta bi shi da shi yayin da ya yi wa guys ɗin umarnin da za su iya tafiya. Tasowa ya yi cikin ƙasaita ya zo inda take. Murmushin mugunta shimfiɗe a fuskarsa ya ce, barka da zuwa gidan bunsuru da jaki. Yau zan miki aikin dabbobi wanda baki taɓa tunanin zan aikata hakan ba. So nake in sanar da ke na fi duk yadda kike tunani. Harara Fadila ta bi shi da shi ta ce, a kan wannan za ka wahalar da kanka? Ka san yadda na yi tsananin missing ɗinka kuwa? Na fi ka farin ciki kasancewa ta tare da kai. Matsawa ta yi a wajensa ta je ta ɗauki drinks ɗin da yake sha ta fara sha hankalinta kwance. Kayanta ta fara cirewa ya zamana daga ita sai pant da bra tana wani lumshe mishi idanu. Tuni Kishwar ya manta da rashin mutuncin da yake ikirarin zai mata. Dan Fadila gwana ce wajen iya sarrafa namiji, tuni shi ma ya fara ƙoƙarin cire kayansa. Tashi ta tana wani irin tafiya wanda kaf ilahirin jikinta yana motsi, yana ɗaukar hankalin namiji. Ta shiga bedroom ɗinsa. Waige-waige ta fara yi tana neman maganin baccin da yake ba mace in har bata ba shi haɗin kai ba. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba sai ga shi ta gani. Kicin ta nufa direct. Ta ɗauko drinks ta saka ƙwayar a ciki ta girgiza ta kawo mai tana faman shafa mai ƙirjinsa. Tuni Kishwar ya kwankwaɗe drink ɗin nan ba tare da gane komai ba. Cikin lokaci ƙanƙani sai ga Kishwar ya kwashe da bacci. Murmushi Fadila ta yi ta ce, ƙaramin ɗan iska, za ka san na fi yanda ba ka tsammani. Wayarta ta ɗauko ta kira wata ƙawarta wacce burinta Kishwar ya kasance da ita. Ta ce, ƙawata, yau ta samu, ga ni ga mutuminki. Ki yi gaggawa zuwa kafin ki yi missing. Kashe wayar ta yi tana murmushi. Kayanta ta zura ta zauna jiranta, ba a ɗauki lokaci ba sai ga shi har ta zo. Tashi Fadila ta yi ta bar ta a ɗakin, ba ta san bidiyo Fadila ta yi musu ba. Ba ta san bidiyo Fadila ta yi musu ba sai da ta fito ta tashi ta shiga ciki ta ɗauki wayarta. Suka fito ita da ƙawarta hankalinta kwance. Bidiyo ɗin da ta yi musu ta tura wa Kishwar shi tare da yi mishi ƙwaƙƙwaran warning. Kishwar kuwa Sai wajen 10 na dare ya farka ya fara dube-dube. Murmushi ya ce shegiya. Murmushi ya ce shegiya da ta ce ta tuba. Ganin ƙarfe 10 ya sa ta shiryawa da sauri don kar Khadija ta ji ya daɗe. Yana zuwa gida ya yi ma Khadija daɗin baki kamar kullum, ya ce ta saka mishi ruwan wanka. Haɗa mishi ruwan wanka ta ɗauki wayarsa tana game. Ganin ya sauke YouTube a wayarsa ya sa ta kunna data, tana buɗewa message ɗin WhatsApp suka fara shawagi. Ba tare da ta sani ba ta shiga WhatsApp. Ganin wata sabuwar namba an turo da bidiyo sa ta son ganin bidiyon. Kiran wayar da aka yi ne ya sa ta fasa shiga message ɗin, ta nufi hanyar bedroom don miƙa masa wayar. Ƙofar bayi ta je ta ce ma Kishwar, "Baban Aulad, ana kiranka a waya." Kishwar ya ce, "Wa ke kira na da tsohon daren nan?" Humaira ta ce, "Ga wayar, ba dai suna." Har Kishwar zai ce ta ɗaga wayar sai ya fasa. Ya zuro hannunsa ta miƙa masa, ita kuma ta juya falo don haɗa mishi dinner. Kishwar yana ɗaga wayar ya ji muryar Fadila, bai san lokacin da ya ƙware da miyan bakin shi ba. Cikin whisper voice ya ce, "Menene haka Fadila? Meye na kira na da daddare?" Murmushin gefen baki Fadila ta yi ta ce, Ga dukkan alamu baka ga bidiyo ɗin da na yi maka sending ba ne, domin kuwa na ga alama ka yi gaggawar duba wayarka kafin matarka ta riga ka. Ka yi gaggawar duba wayarka kafin matarka ta riga ka gani, a yau da aurenka ya mutu. Ka duba ka ga me na maka sending first kafin mu fara magana. Kishwar sauri ya kashe wayarsa ya shiga WhatsApp. Ganin alamun Khadija ta shiga WhatsApp ɗin, gaban shi ya yi mummunan faɗuwa. Ƙarfin hali ya yi ya duba bidiyo ɗin da Fadila ta turo masa. Bai san lokacin da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zama ya yi sharaf a cikin bayin. Wani gumi na karto masa, tabbas Fadila ta ɗauka da zafi. Ta yaya zai samu wannan bidiyo ɗin cikin sauƙi? Gaban shi ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba ganin wannan bidiyo ɗin. Fadila tana zaune sai faman murmushi take, ta ɗauki wayarta ta tura masa text kamar haka, Malam Kishwar kenan. Ka yi mamakin ganin wannan bidiyo ɗin ko? To kaɗan ka gani daga sharrin kaidina. Taimakon ka fa zan yi, amma na ga alamun so kake ka tozarta a idanun duniya tukunna za ka daina abin da kake. Kishwar, na san halinka, na san ko kai wane ne, akan bidiyo ɗin nan za ka iya halaka ni, sai dai in ce ka ba a sannu domin ba ni da kyau ko kaɗan. Na baka nan da sati 2, in har baka daina tamɓele ba wallahi tallahi sai na faɗa wa Khadija duk irin iskancin da kake yi, kuma zan kasance mai bibiyar ka a duk inda kake. Ina maka gargaɗi, kar ka ce za ka saka a halaka ni ko a sace ni, in ko ka yi hakan za ka kasance mai babban kuskure a rayuwarka. Kuma wannan bidiyo ɗin ba ni kaɗai nake da shi ba. Na samu wata friend ɗina da na aminta da ita, na ba ta ta ajiye min. Na faɗa mata in har ta ji labarin bana nan kawai ta yi releasing ɗin bidiyo ɗin. Na bar ka lafiya, na ji labari mai daɗi daga gare ka. Tun da Kishwar ya karanta saƙon Fadila kanshi ya fara juyawa. Wato shi za ta yaudara, shi za ta tozarta? Tabbas sai ya yi maganinta. Kashe wayar ya yi gabaki ɗaya ya zauna, tunani da fargaba sun hana shi yin komai. Khadija jin shirin Kishwar ya yi yawa ta je ta yi masa knocking ko lafiya? Cike da tsoro ya fito ya ce mata babu komai. A daren Kishwar kwana ya yi bai yi bacci ba, yana saƙa yana warwarewa, yayin da Fadila ta yi baccinta har da munshari. Tahir yau ya kawo wa Anam ziyara sosai, Anam take farin ciki mara misaltuwa. Ta rasa me za ta yi mai ya ji daɗi kuma ya yaba. Kwalliya ta yi mai rai da lafiya tare da shiga kicin da kanta ta yi masa lafiyayyen girki. Mom ɗinta taɓe baki ta yi ba tare da ta ce mata uffam ba. Hannunta riƙe da jarida tana karantawa. Tunda Anam ta ga yanayin mom ɗinta ta daina rawar jiki, a hankali ta gama komai. Ta je ɗakin baƙi ta jera masa kayan abincin, ta koma falo tana jiran zuwansa. Ba a ɗauki minti 30 ba sai ga Tahir ya shigo cikin motarsa ta alfarma. Ga wani wanka da ya yi mai ɗauke da zuciyar 'yan mata. Yana fakin ya kira ta ya sanar mata da ya iso, ce mishi ta yi su haɗu a ɗakin baƙi. Tashi dai ta je ɗakinta ta ƙara goga powder da turare, ta sanya veil a kafaɗarta, ta fito ta kalli mom ɗinta ta ce, "Mom, bari na je ɗakin baƙi, na yi baƙo ne. Sai kin dawo," kawai ta furta mata, ta maida hankalinta ga jarida. Haushin Anam fal ranta, don ko kaɗan ba ta son yadda Anam ta haukace wa soyayyar Tahir. Alhalin bai ma san tana yi ba, hakan ba ƙaramin haushi take ji ba. Anam cike da kunya da ladabi ta ƙarasa ɗakin baƙi, tana ganin Tahir ta tsuguna ta gaida shi, tare da tambayarsa ya hanya da mutanen gida. Cike da farin ciki Tahir ya bata amsa, sannan ta samu waje ta zauna. Ta fara serving ɗinsa. Kaɗan Tahir ya ci abincin don Anam ce ma ta matsa masa akan sai ya ci.
Ƙarar wayarsa ce ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya shiga. Ganin abar ƙaunarsa ce ya sa shi ɗauka cike da farin ciki ya ce, "Gimbiya ta amarya, ba kya laifi. Ya kike?" Sanusatu ta ce, "Lafiya ƙalau angona, ya kake? Ina fatan kana kula min da kanka kamar yadda ya kamata." Murmushi ya ce, "Ai ko bana kula da shi, jin muryarki kaɗai ta wadace ni." Murmushi ta ce, "Kana ina yanzu haka?" Tahir ya ce, "Yau dai ga ki ga ƙanwar taki, dan na zo gidansu ne. Bari na ba ta wayar ku gaisa." Anam duk da tana jin abin da ke faruwa tsakanin Tahir da Sanusatu. Miƙa mata wayar Tahir ya ce, "Gashi za ki gaisa da antinki." Anam karɓa ta yi, murmushi shimfiɗe a fuskarta. Gaisawa kawai suka yi. Anam ta miƙa masa wayar tana faɗin antin tawa ba dai kirki ba. Murmushin jin daɗi Tahir ya ce, "Ai haka take in har Sanusatu ce." Murmushi ta yi masa ba tare da ta ce uffam ba. Tahir kallon agogon hannunsa ya ce, "Bari in tafi. Don yau mun yi da ita za mu haɗu." Murmushi shimfiɗe a fuskar ta ce, "Please ka miƙa min gaisuwata a wajenta kafin na kawo mata ziyara." Tahir ya ce, "Babu damuwa insha Allahu." Key ɗin motarsa ya ɗauka ya nufi parking space. Anam tun da ta ga Tahir ya fita bata san lokacin da hawaye mai ɗumi suka saukar mata ba. Tausayin kanta ya kama ta, murmushi ta yayin da ruwan hawaye suka malala a idonta ta ce, "Allah na gode maka. Allah na gode maka da wannan jarabawar da ka jarabce ni da ita. Idan Tahir ba alkhairi ba ne a wajena, Allah ka yi gaggawar musanya min da wani shi. Ka yaye min ƙaunar shi a cikin zuciyata." Tashi ta yi ta fara tattara kayayyakin ɗakin, damuwa fal cikin ranta, ƙoƙari ta yi ta ɓoye ta saboda mahaifiyarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.